Na mutuwa wannan sarki, sarkin Gobir, sarkin Gobirawa. Kai, to Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin zamani, Allah ya raba mu da fitintunu na zamani. Amma wannan abin zai kawo matsala wadda take ba 'yar ƙarama ba tsakanin Najeriya da Niger. Sai an samu matsala in dai ba Allah ya kiyaye ba. Wallahi tsakanin wannan ƙabayil ɗin nan, kaga tsakanin ƙabilolin Hausawa da Fulani, tsakanin kaga su ƙabilun duka biyu ko ina akwai su, akwai su Najeriya, akwai a Niger, akwai Hausawa a Niger, akwai Hausawa a Najeriya, akwai Fulani a Niger, akwai Fulani, kuma dukkan silsila ɗaya ce, ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan ko wannan abun ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba ya tunkaro Afirka gaba ɗaya, domin abin da ya taɓa Najeriya ya taɓa Afirka gaba ɗaya. Domin wannan al'amarin har yanzu akwai sauran rina a kaba, ba a fuskanci ba hanyar magance shi. Awwal dai Afirka, umuman Najeriya, ba Fulani kaɗai ba ne ba gwamnati ta cuta ta ƙwara. To kenan yanzu duk wanda gwamnati ta shiga haƙƙin shi kawai sai ya ɗauki makami ya shiga jeji ya ce zai dinga kashe wasu ƙabayil daban. Ai gwamnati ai ba gwamnatin Hausawa ba ce ba. Ba ma hujja. Ina jin ba'adin wasu malaman addinin Musulunci suna nuna cewar kamar Fulani suna da gaskiya, an ƙware su ne, an cuce su ne. To idan an cuce su a Najeriya, wata ƙabila ce wadda gwamnatin Najeriya bata cuta ba ta ƙwara? Wannan abun akwai abin dubawa. Ko dai suna ɗaurewa Fulani gindi, ko dai su ma tare suke, abin da Fulani suke aikatawa su ma shine a cikin ransu, shine ra'ayinsu. Amma in ba haka ba, ai babu wata hujja Bafulatani ya hana kowa lumfashi a duniya. Mumtaddin daga Najeriya ka shiga Niger, ka shiga Burkina Faso, duk Fulani ne suke aikata aikin ta'addanci. In da aka ce maka ta'addanci ne na fashi, a yanzu har da ake ciki babu wata kabila sai Fulani. Akwai jihadis, wancan su suna tinkawar, suna yaƙi saboda addinin Musulunci, kenan wannan akwai hadafinsu. Akwai 'yan tawaye na ƙasa wanda suke yaƙin su saboda siyasar ƙasa ba ta yi musu ba, su suna son ko dai a yi musu wasu abubuwa ko kuma a saki wani nasu. To amma su hadafinsu faɗansu da gwamnati suke yi aksarinsu. Masu jihadi aniyar su a bakar aniyar su duk da dai kuskure ne. Su ko wannan kawai ta'addanci ne kawai tsagwaron shi, babu wata manufa illa manufarsu kawai ta'addanci ga bayan Allah talakawa wanda ba su ji suka gani ba. Wannan al'amarin wallahi ni dai na ban tsoro tsakani da Allah. Wallahi ni da na tsauna na yi tunani, a duk Afirka gaba ɗaya ban ga wata ƙabila mai albarka samar ƙabila Hausawa ba. Allah ni gan nake yi ta fi kowace ƙabila alkhairi da albarka. Hausawa ba su tashi hankali, Hausawa ba sa faɗa. Duk wannan abin da ake kamun kan ce Hausawa sun ɗauki makamai. Yanzu duba ga irin cin kashin da ake wa Hausawa a cikin ƙasar Najeriya. Amma wallahi saboda har duk yadda aka rena Hausawa, suna da malamai tsayayyu, suna da malamai da idan su Fulani suna tamaka su suke da malaman Najeriya, ta su galabe mana lugarsu ta Fulatanci, su yada addini da ita, su taka wa ta'addanci da yarensu, su taka mai barki. Ai har yanzu alkhairin Hausawa ya fi nasu. Ko da suna tamaka su suka yada addini a cikin Afirka, ai har yanzu Hausa akan addinin Musulunci ta fi Fulatanci alkhairi har yanzu a halin da ake ciki, tunda ita ce ta yi galaba. Duk yaren da ya galaba a ko'ina a duniya ai ya fi kowane yare albarka. Hausa ta fi kowane yare albarka. Wannan al'amarin wallahi abin duba, lokaci ya yi idan har Fulani mutane ne, bani Adam ne su, ina shugabanninsu?
Ina manyansu? Ina malaman da suke tamaka su Fulani ne? Su fito su zauna da su, su gaya musu gaskiya. Idan suna faɗa da gwamnati, ina ruwan talaka? Su tunkari baraki na sojoji ko na 'yan sanda su kai musu hari, ko su tunkari fada shugaban ƙasa, talaka ina ruwan shi? In har su suna tamaka su jarumai ne, su masu ƙarfi ne, ina ruwan talaka, bawan Allah muskini? Yanzu wannan Hausawan idan suka rikice, suka ɗumauce, su ma suka sai makamai, ai su ma ba sai ba ne suka yi. Dan Allah dan Annabi, za su iya ja da Hausawa yanzu, Hausawan Najeriya? Wallahi akwai matsala. Na ji wani bawan Allah ma wai yau yana cewa wai ana cewa za a kai Hausawa su kai musu yaƙi, wai in sun je da gaba ɗaya su kashe su. Wannan wata irin magana cikin wallahi malamin addini ne. Yau na shaurare ce na bayani. Wai gaba ɗaya Fulani za su, yani shi dama da'iman kamar yana nuna kawai Fulani ba su da kuskure ta ko ina, ba su da laifi. Akwai matsala wallahi. Gagarumin matsala, sai dai Allah kiyaye kawai. Wannan kisan da aka yi wannan bawan Allah a gaskiya ya girgiza duk mai hankali, kuma duk mai hankali ya fahimci an shiga wata marhala ta wata irin matsala wadda take za ta tunkaro al'umma, banda halin da ake ciki na wahala, na ƙarancin abin hannu, ga talauci, ga rashin lafiya, ga rashin karatu, ga rashin komai ma. Har yau za a ƙara saka al'umma a cikin wata mas'ala babba idan har faɗa ya kabre. Domin akwai mutane da ma na ji tun ba yau ba suna kiranye cewar Fulani ba sa ƙaunar Hausawa, Fulani muƙiyan Hausawa ne, amma malaman addini suna ihu suna ce a wannan muƙiya ne, ai dama ba sa ƙaunar addini. Wallahi kuma abin yana nema ya tabbata. Kusan Fulani suna neman su nuna da zahiri kawai su ba sa ƙaunar Bahaushen mutum. Wallahi kusan a zahiri duk inda ka ji Fulani wannan kusan sun tsani Bahaushe, su ganin shi suke kamar abin banza ne, a kashe banza a kashe wohi. Tun fil azal haka ake wannan rayuwar. A yanzu kuma abin yana nema ya tabbata idan ko yaran Hausa suka rikice, to Allah sauƙaƙe, Allah kiyaye, bala'in ba ƙarami ba ne ba. Kada Allah kaddara. Lalle lokaci yayi latijawa na duniya gaba ɗaya na Fulani, in har su mutane ne sun isa da ƙabilar suna ƙaunarta, in har suna son sauran wata al'umma ta ƙaunace su so irinsu, wallahi sai ta kai ta kawo. Idan an ambaci sunan Bafulatani ma mutum sai ya fita da gudu tsakani da Allah, ko ya yi ta'addanci ko bai ba, mutum zai ji tsoron wannan ƙabilar tana da matsala. Wannan kuma gaskiya ne, abu ne a bayyana a zahiri. Duk wani ojoro da za a yi wani kare-kare, gaskiya fa matsalar Fulani a cikin Afirka wallahi ta kusa buwaye kowace ƙasa, kuma bayin ta bayyana tsakani da Allah. Allah sauƙaƙe, Allah kiyaye. Amma dai akwai haɗari a cikin harkar. Allah sauƙaƙe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.